Ana so idan kana da yaro ka dinga rungumarsa, ƙarami ka ɗauke shi ka rungume shi. Ko da yaro ya ɗan tasa ba matsala ka rungume shi, kai ko babba sa'anka ko wanda ya fi ka. In al'adar ku ta zo da haka babu laifi, nuna ƙauna da soyayya ne runguma. Amma idan ka je inda ba su da wannan wayewar, kada ka je ka ce za ka musu wannan sunna ta runguma. Ka gane, misali ka tafi ƙauyenku, da ka je ƙauyen sai ku haɗu da wani kawunka, shi ɗan ƙauye ne a nan ya rayu, bai san wani abu runguma, iya abin da ya sani gaisuwa. Da ka zo ya miƙa hannu saboda ka gan shi sabo sabo, ya miƙa an mana result, wani ya faɗi a makaranta ya fashe da kuka, za a ga 'yan aji su rungume suna ba shi haƙuri. Wannan runguman na tausayi ne, daban layinta. Mu riƙe wannan. Malamai suka ce akwai runguma mu'anaqatul mahabba, akwai runguma ta ƙauna da so. Wannan kuma yana faruwa ne tsakanin mata da miji, ba tsakanin saurayi da budurwa ba. Tsakanin mata da miji ne shi. Mata da miji ne. Miji ya shigo gida, matar shi za ta rungume shi. Wannan mu'anaka ce ta mahabba, ta nuna ƙauna da so. Akwai kuma mu'anaka ta arrahma, jin ƙai da tausayi. Akwai da aka daɗe ma ba a haɗu ba ma, duk ana da shi. Mun daɗe ba mu haɗu ba, muna haɗuwa saboda jin daɗi. Wani ya tafi shekara 50 ba a gan shi ba, kawai sai da naka ce gashi ya dawo. Kana zuwa sai ka rungume shi har ka ɗane a jikinsa. Wannan ayi mu'anaqatul farah ne, ta farin ciki ce. An gane? To su malamai suka ce sun kai 5 ko 6, amma duka suna cewa su koma cikin wannan ayoyi guda uku da muka ambata ne. Da aka runguma ba laifi ba ne a musulunci. Hadisi na 364.